سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau za mu karanta tarihin wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah wanda ake kiran shi Suraqatu bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan Suraqatu bin Malik, kamar yadda kowa ya sani, wato babba ne daga cikin sahabban manzon Allah, wanda duk wanda ya karanta tarihin kissar hijiran manzon Allah zai ga cewa shine wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar ya ribatu da kashe manzon Allah ko kuma kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mala ya ce, Abbar Quraishin zata sabahin wajlatan maza'uratin. Faqad sara fi aidiyatiha anna Muhammadan qad baraha Makkata. Wato Qurayshawa sun wayi gari a cikin wani yanayi na firgici da ban tsoro. Me abin da ya tayi musu da hankali shine sun wayi gari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Maka a cikin duhun dare. Falam yusaddiq zuwa ma'u Quraishin naba'a, amma shugabannin Qurayshawa ba su gaskata labarin ba, saboda suna ganin ba ta yanda za a yi a yanda suka sa masu gadi, suka sa tsaro, a ce har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya barin Makka. Wandafa'u ya baha suna anan nabi fi kulli darin min duri Bani Hashim. Suka tafi suka ringa neman manzon Allah gida gida daga cikin gidajen Bani Hashim. Wa yunshidunahu fi kulli baitin min buyuti ashabihi. Suka ringa bi gidajen sahabbansa suna binciken ko za su same shi. Hatta atau manzila Abi Bakarin fa kharajat ilaihim ibnatuhu Asma. Har suka je gidan babban sahaban nan nasa, babban abokinsa, shine Sayyidina Abubakar. Suna zuwa gidan sai yar Sayyidina Abubakar wadda ake kira Asma'u ta fito. Faqala laha Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce mata: "Aina abuki ya bint, ina babanki yake?" Faqala, ta ce: "La adri aina huwa al'an, ban san inda yake ba yanzu." Kaga ba ce ƙarya ba, domin ta san sun fita da manzon Allah. To in ta ce sun fita da manzon Allah, ta tona asirin babanta. Idan kuma ta ce bata san inda yake ba, ta yi ƙarya. Sai ta hikima ta ce la.